Masu kallo, barkanku da warhaka. Yanzu haka ana gudanar da bikin baje kolin kayayyakin ƙirar Sin da Rasha karo na 10, inda 'yan kasuwar ƙasashen biyu suke haɗuwa da juna domin ingiza haɗin gwiwa a tsakaninsu. Kuma bikin ya nuna kyakkyawar hulɗar da ke tsakanin Sin da Rasha a fannin tattalin arziki da cinikayya. Cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. An ƙaddamar da bikin baje kolin a birnin Harbin, hedkwatar lardin Heilongjiang na ƙasar Sin a kwanakin baya, inda ake baje kolin sabbin kayayyakin da kamfanonin ƙasashen Sin da Rasha suka ƙera bisa fasahohin zamani. Kana kamfanoni sama da 1,500 daga ƙasashe da yankuna 46 ne suke halartar bikin, ciki har da kamfanonin Rasha kusan 300. An shirya bikin karo na farko ne a shekarar 2014, inda kawo yanzu bikin ya kasance dandalin haɗin gwiwar tattalin arziki da cinikayya mafi girma da ke tsakanin Sin da Rasha, wanda ke haifar da kyakkyawan tasiri a ɓangarorin tattalin arzikin fasahar zamani da sabbin makamashi da kasuwancin yanar gizo da kuma kiwon lafiya ga ƙasa da ƙasa. Madalla, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.